Shi ba a iya yi masa. Duk kirkinka ko me kai masa ko ta ina ka ɓullo sai ya yi ƙorafi.
Ai dama haka aka ce, ɗan adam mai wuyar gane hali.
Daddy, na manta ban faɗa maka ba. Na samar wa ya Umar matar aure.
A'a, shi kenan.
Wace irin matar aure kuma?
Daddy, wallahi baka ganta ba, ƙawata ce, tana da hankali. Sannan kuma gashi ta daɗe tana son shi.
Shi kenan.
Sai na ce mata ta kwantar da hankalinta.
Salamu alaikum.
Salam. Haba, magana aure fa ake yi. Shi da bai san yarinyar ba?
Amma dai ƙanwarsa ce ta samo ta, kuma ƙanwarsa da ta san tarbiyyar gidan nan, ta san irin macen da ya kamata ɗan gidan nan ya aura. Hasali ma kusancin Aisha da yayanta Umar kusanci ne da ta san wane irin yanayin mace yake so. Kuma duba ki gani, ta ce yarinyar nan ƙawarta ce, kuma ta san daga inda ta fito. Ai in ba a yi mata, ai ina ganin idan ba a yi wa Aisha jinjina ba, bai kamata kuma a sace mata gwiwa ba.
Umma, baki ganta ba, ko ke kanki kika ganta zaki so ta. Tana da hankali.
Ke da Allah gafara can, ko ƴar sarkin Madina ce ba zai aure ta ba. Bari in gaya miki wallahi.
A da Allah kin ga dakata. Da Allah dakata. Yarinyar nan fa ba cewa tai tana da kyau ba, cewa tai tana da hankali. Kin ga abu na farko da ake nema a gurin macen da zaka aura, hankali, nutsuwa, addini. Ko ta ce tana da hankali, kuma ke kanki kika ce za ta yaba mata ko? To kin ga ni a nan gurin fa ina ganin cewar Aisha sai dai a yi mata fatan alheri. Malam Umaru, congratulations. Ƙanwarka ta samo maka mata daidai kai. Kuma yanzu zan shirya domin in ga cewar an haɗa manya su je su yi tambaya gemu da gemu a haɗa a yi magana a ƙare.
Wai me yake shirin faruwa da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai. Wai wai.
Ni ce.
Matar so ake yin aure. Matar so ake yin aure.
Ina son ka, amma ya zama dole in koya wa zuciyata tsanarka, wataƙila ko hakan zai sa ka rabu da ni.
Mama.
Na'am Umar.
Ina cikin tashin hankali. Yanzu haka daga wajen Hauwa nake. Ta faffaɗa min maganganu marasa daɗi na tada hankali.
Hauwa kuma?
Eh, kuma yanzu gashi na shigo gida na tabbata wannan maganar da Aisha take ƙoƙari. Hankali na ya tashi matuƙa, kaina ma neman bugawa yake wallahi.
Ni kaina hankalina ya tashi, amma ba akan magana Hauwa ba. Akan wannan maganar da Aisha ta bijiro da ita babu zato babu tsammani.
Oh my God, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya hankalina ya kai ƙoƙoluwar tashi. Amma abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga cewa Aisha akan wannan maganar da ta bijiro ba za ta samu nasara a kai ba. Domin na ga nema take ta ƙaga ma abin da ba shi ne ba.
Allah ya sa.
Amin.